Lamarin Najeriya, ni fa ba zan ga laifin fa shugabanni ba, yawa laifin talakawa ne ko kuma laifin mu. Da dai ni Allah ya kaddara bana cikin Najeriya aka fara wannan siyasa, wannan siyasa ta kashin dankali. To yawanci gaskiya ku 'yan Najeriya na yanzu kawai kun ɗauki soyayya ku ne kun ɗora akan wani, bayan kuma duka kun mance cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun zaɓi shugaba fa ku taya shi da addu'a. To kun zaɓe shi ba ku taya shi da addu'a ba, to ya za a yi, wane ne shi? Ba ku yi masa addu'a ba saboda kuna siyasar wancan ba kwa tashi, kuna ta zage shi, kuna ta tsine masa. To ya za a iya gyaru? A ni ban ga yadda za a ga daidai ba gaskiya. Kuna zagi, kuna tsinewa, ya lalace. To kuma ba dole ku lalace ba. Eh, to gaskiya lamarin Najeriya, ni fa ba zan ga laifin fa shugabanni ba, ni fa a nawa lissafin. Yawa laifin talakawa ne ko kuma laifin mu. Da dai ni Allah ya kaddara bana cikin Najeriya aka fara wannan siyasa, wannan siyasa ta kashin dankali. Allah ya kaddara tun kafin a fara ta mu ba ma cikin ta. Kuma na gode wa Allah da Allah bai kaddara ina cikin ta aka fara yin ta ba, ballantana har in dinga jin wani in ba shi ba sai rijiya. To yawanci gaskiya ku 'yan Najeriya na yanzu kawai kun ɗauki soyayya ku ne kun ɗora akan wane wane, bayan kuma duka kun mance cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun zaɓi shugaba fa ku taya shi da addu'a. In kun zaɓe shi ku taya shi da addu'a. To kun zaɓe shi ku taya shi da addu'a ba, to ya za a yi, wane ne shi? Waye shi? Ba ku yi masa addu'a ba. Kun ƙi ku yi shugabanninku addu'a, kun ƙi ku yi musu saboda kuna siyasar wancan ba kwa tashi. Tunda har ya riga ya zama shugaba, to ku yi masa addu'a. To kun ƙi ku yi masa addu'a, kuna ta zage shi, kuna ta tsine masa, kuna ta zage, kuna ta tsine masa. To ya za a iya gyaru? In ma lalataccen ne, ya za a iya gyaru? Ni ba matsalar fa nake gani kawai a Najeriya kenan wallahi. Wallahi tun da aka fara, tun kan wancan na farko har na biyu har zuwa na uku, har wanda ya rasu, har shi wanda ya sauka, har wanda muke kai shi yanzu, duka matsalar ɗaya ce. Kawai in dai ba jam'iyyar keke ba, kawai ya zama tsinanne, ya zama ɗan iska. Shine kawai matsalar. Tun da ba jam'iyyar ku guda ba, ba jam'iyyar ku bace ta ci, in gwamna ne haka ne, in shugaban ƙasar ne haka ne, in ma wane ne haka ne. To kuma a ce kuma abu ya gyaru, ya zai ya gyaru? Bayan mun yi imani da cewa babu wanda ya fi ƙarfin addu'a, kuma manzo Allah ce ita addu'a ne ita ce takobi, makami, bam na mumini. In dai mumini yayi addu'a, Allah zai amsa masa. In dai yayi zai Allah zai amsa masa. To kun ki ku yi addu'a, kuma kuna cewa ya gyaru, kuna cewa a ga daidai, a ga daidai, ya za a ga daidai? A ni ban ga yadda za a ga daidai ba gaskiya. Kuna zagi, kuna tsinewa, ya lalace. To kuma ba dole ku lalace ba. A'a, don Allah ya kamata 'yan Najeriya ku da kuke cikin ta yanzu, mu ma dai ba ma jin daɗi ba, muna muku farin ciki ba ne da wai kuna cikin damuwa, tunda mu ma muna cikin damuwar da iyaye da ƴan uwa da ɗiya duk suna nan, ba muna muku farin ciki ba ne. Amma a dinga wa shugabanni addu'a. Yau a kaddara a ce Ojukwu ko da yake ya mutu, a ce ya zo shugaban Najeriya, mi masa addu'a mu gani. To da Allah mi yi haƙuri gaba ɗayan ku yau, amma da Allah mu dinga wa shugabanni addu'a, mu dinga musu addu'a, tunda dai har Allah ya kaddara sun shiga, to falillahi alhamdu, mu daga hannuwanmu mu masa addu'a. Allah ya shirye shi, Allah ya masa jagoranci, Allah ya bashi iko, Allah ya bashi iko. Mu gani in ya fi ƙarfin Allah, wallahi bai fi ƙarfin Allah ba, kowane ne shi. Allah ka shaida mana 'yan Najeriya da dukkan mu gaba ɗaya.